Da za ki ƙara kanki zaƙi wajen jima'i da wannan laƙani. Mata zalla. 'Yan uwa magidanta suna tambayar me mata suke so a yi musu lokacin jima'i, ko kuma ya za su gane cewa mace ta kai ga ta biya buƙatar da dai sauran tambayoyi irin haka. Da farko dai, yana da kyau mai gida ya san cewa akwai bambanci girman gaske tsakanin yanayin sha'awarsa da ta mai ɗakinsa. Maza na kwaɗayin ibadar aure ne don daɗin da hakan zai haifar ma su yayin da sha'awar 'ya mace da jin daɗin ke motsa mu da ita. Don haka mace in ba ta ji daɗi to tana cikin tashin hankali ko ruɗi, to ba za ta taɓa jin motsuwar sha'awa ba, balle har ta sami biyan buƙata. Don haka in har mai gida yana son ya taimaki uwar gida wajen farfaɗo mata da daskararriyar sha'awarta, to dole sai ya kasance mai kwantar mata da hankali, nuna mata soyayya da kuma mutunta. Sai su dinga gabatar da wasanni kafin gabatar da ibadar aure. Dole mai gida ya daure ya ga ɗuma mai ɗakinsa sosai, ya kasance niƙe cikin sha'awa ta yadda za ta iya kaiwa ga biyan buƙata cikin sauri, domin kamar yadda na faɗa, sha'awar 'ya mace a jiƙe take kamar jiƙaƙƙen ice, yayin da ta sami ɗa namiji kamar busasshen kara take. Wannan ne ya sa sha'awar namiji ko da yaushe a kurkusa take, kamar yunwa take da gamsuwar da ake samu bayan cin abinci, amma sha'awar 'ya mace sai bayan an samu gamsuwar cin abincin sannan za a fara jin yunwar. Kuma kamar yadda kowace mace da alaƙar abincin da ta fi sha'awa ci, kuma kalar abincin na iya canjawa daga lokaci zuwa lokaci, to haka ma sha'awar 'ya mace abin da wata ke so lokacin ibadar aure ba shi wata take so ba. Kuma yanayi irin na al'ada ko shigar ciki na canza abin da mace ta fi so a lokacin ibadar aure. Don haka yana da matuƙar alfanu ga uwar gida ta cire kunya ta faɗa ma mai gidanta abubuwan da ta fi so ya yi mata lokacin ibadar aure. Kunya tsakanin ma'aurata na da kyau sosai, amma banda lokacin gabatar da ibadar aure. Amma in har kunyar ta yi yawa yadda uwar gida ba ta iya faɗa ma mai gidanta ba irin wannan da take so, to sai ta bari jikinta ya yi mata magana, shi mai gida sai ya yi ta lalube har sai ya nemo abin da ta fi so ta hanyar amsar da jikinta ta bayar yayin da ta yi masa abin nan. Da yawa mata na mitar yadda mazansu kai maishe su kamar wasu abin mallakarsu ta hanyar dole kawai su yi amfani da su ko suna so ko ba sa so, ba tare da ta biya musu buƙatar ba. Wannan babban kuskure ne ainun. Jin daɗin ibadar aure halas ne ga dukkan ma'aurata, ba ga iya namiji kaɗai ba. Sannan wasu magidantan na ganin kamar ƙin gabatar da wasannin ibadar aure wani ɓangare ne na tawaya. Wannan ba haka ne, domin an samu hadisi daga Sayyidatuna Aishatu, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa Annabi Muhammad yakan sumbaci ɗaya daga cikin matansa kuma ya gabatar da sallah ba tare da sake alwala ba. Haka nan kuma sukan yi tsere tare, su yi wanka tare, har asuwaki sukan yi da tsinke ɗaya. Kuma a bayyane yake ba mutumin da ya kai shi a duniya. Takawa duk duniya taimakon da uwar gida za ta yi maka kanta. Da farko uwar gida ta fara kai kukanta ga Allah Azza wa Jalla, ta gaya wa shi matsalar da take faruwa da ita. Godiya gare shi, sannan ta nemi waraka daga gare shi. Uwar gida ta cire duk wani rashin so ko jin haushin mai gida daga zuciyarta. In dai akwai wannan, zai matuƙar wahala ta yi sha'awar mai gida balle har ta kai ga biyan buƙata. Wannan ta faruwa ne ga matan da aka tilasta musu auren mazan da ba sa so.
Komin irin kyautawar da mazan ke musu, tsanar nan tana fa zuciyarsu ba ta gushe ba. Irin haka ta kasance, ya kamata uwar gida ta san kanta kawai take cuta da rashin gusar da tsohuwar ƙiyayyar nan da take zuciyarta. Allah ya riga ya ƙaddara shi ne mijinki, ba abin da za ki yi ki canza haka domin yadda kika so. Don haka yana da kyau ki kasance mai gode ma Ubangiji Allah ya cikin ikonsa kowane irin hali ya sa ki dagewa za ki yi ki nemi mai gidanku ku sasanta. Allah ya ba ku zuri'a ta gari, wannan shi ne mafita. Da farko kam akwai wahala, sai an dage kuma an cije, amma da an saba a hankali sai ya zama kamar an shan ruwan sanyi ne. Sannan kar dan ganin sakamako mai kyau a ce za a dakata, in an dakata a hankali za a koma 'yar gidan jiya ne. Kuma maza su fama da matsalar saurin fitar maniyyi da wuri za su iya yin wannan motsa jijiyoyin kamar ya zo sama, insha Allahu zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Ga waɗanda ke da hali, akwai wani ɗan abin sarrafa waɗannan jijiyoyi da aka ƙera mai suna Kegel Master, wanda in ka yi amfani da shi zai motsa ma su ba tare da yunƙurin ka ba, kamar dai yadda aka koya injinan motsa jiki. Na san kowane kasuwa za a same shi, ba sai an laluba irin kasuwannin zamani kamar irin su Wellcare da ke Kano. Insha Allahu in ka je kowace kasuwa za a same su. Da fatan Allah ya taimaka ya ba da ikon jurewa daga dagewa ya kuma sa a amfanantu da abin da aka samu. Da fatan kuma za ku tura ko in ce ku yi mana liking akan wannan bidiyon domin wasu su ma su amfana.